قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qutafa atharahum wa sara ala najim ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka ta shiryarwa na Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci miji da mata da kuma 'ya'ya, sai Allah ya bamu wato ƙa'ida a cikin Alkur'ani, ya ce iyaye su yi ƙoƙari su ba 'ya'yansu tarbiyya kuma su kare su daga dukkan abin da zai zama musu tarnaki alaƙarsu da Ubangiji, tarnaki alaƙarsu da mutane, tarnaki alaƙarsu da maƙwabtansu, tarnaki alaƙarsu da danginsu da 'yan uwansu, kada ya zama dalilin halakarsu. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah madaukake ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah. Allah sai ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawukanku da iyalinku daga shiga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, makamashin wannan fa wutan ita ce mutane da aljanu da duwatsu. Kaga wuta idan ya fara zagonyewa, ya fara salwancewa, abinda ake sa mai, a sa mai fetur ko a sa mai kananzir sai ƙara bum. To mutane da duwatsu idan aka jefa su, su ne makamashin wannan wutar, su ne zaka ga ya ƙara ci, ya ƙara bambalin bala'i. Allah ka kiyashe mu. Sai Allah ya ce da ku da iyalanku ku yi ƙoƙari ku kare kawukanku don kada ku faɗa cikin wannan wuta, wanda Allah ya ce alaiha mala'ikatun, masu gadin wannan wutan mala'iku ne, ghilazun masu kaushi, shidadun masu tsananin ƙarfin bala'i, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa taɓa saɓawa Allah duk umarnin da Allah ya ba su, wa yaf'aluna ma yu'marun, duk kuma dokar da Allah ya ba su suna aiwatar da shi ne. To kaga anan ɗan uwa da 'yar uwa, kai zaka siyar wa 'yarka iPhone 13 Pro Max, iPhone 14 Pro Max, iPhone 15 Pro Max, in an yi iPhone 16 kana jira ne ma a yi don kai ka siyo masu. Kuma a ciki ne za a yi baɗala, a saɓa wa dokar Allah a ciki. Sannan kuma a ciki ne ake yin abubuwan da zai kai su zuwa ga wuta. Yanzu za ka sayi wa 'yarka ko ɗanka abin da zai zama jagorarsa zuwa ga wuta? Ai ya kamata mutum mai hankali ya sai wa ɗansa ko 'yarsa abin da zai kai ta zuwa ga aljanna. Saboda haka ne Allah ya ce wa quduhan nas wal hijara. Wata uwa ce ta taɓa samuna ta ce malam tana da damuwa. Na ce me damuwarki? Sai ta ce ta fito ne da daddare kawai sai ta ga 'yarta tumbur da waya tana ɗaukan kanta. Kenan me za a tura wa saurayi? Shine sai ta ce to yanzu ta zo neman shawara. Na ce wani irin shawara? Ta ce me ya kamata ta yi? Na ce a ke ma kin san abin da ya kamata ta yi ki. Sai ta ce a'a, ai yarinyar ta ce ita ba aure za ta yi yanzu ba, tana son ta yi karatu. Na ce a wannan halin? Na ce in dai kina so ki ga jangwam a gidanki to ki batta, za ki ko ga jangwam a lokacin kuwa sai kin yi kuka da bakin cikin da ba zai miki amfani ba. To kaga wannan yana daga cikin abin da iyaye ya kamata su kula da 'ya'yansu maza da kuma 'ya'yansu mata. Saboda wannan yana daga cikin bala'i, matan TikTok, matan waye da sauransu. Ka ga mace yarinya karama ta ɗauke baɗala, shine wai abin da take so ta shahara da shi. Kaga wannan ina iyaye kuke maza, ina iyaye kuke mata da za ku ƙyale 'ya'yanku suke irin wannan aiki? Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawukanku da iyalanku daga shiga wata irin wuta. Wa quduhan nas wal hijara, wanda wannan wutan mutane da duwatsu su ne makamashinta. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yan uwa masu albarka, Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan kuma kiyaya ne, kuma kowanne a cikin ku sai Allah ya tambaye ku dangane da abin da kuke kiwo. Za a tambaye ku akan matarku, za a tambaye ku akan ƴaƴanku, za a tambaye ku akan ƴaƴanku mazansu da mata, yaya kuka gudanar da amanar da Allah ya ba ku na kulawa na wa'annan yara. Allah ka haskaka zukatanmu, ka shiryar da mu da shiryarwa na Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.